A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Mafarki lamari ne muhimmi wanda wato ya zamo hanya ko igiya wadda take sada mu da saƙonnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ƙarewar ko wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innahu lam yabqa minan nubuwwati illa al-mubashirat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ya wanzu wato a cikin lamarin annabta sai bisharori. Sahabbai suka ce wa mal mubashirat, me bisharori? Sai ya ce ar-ru'ya salihah, mafarki na gari mumini ya gani ko a ganan masa. Mafarki sawa'an kai kai ko yi maka aka yi, duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne. Don haka mafarkan nan akwai wanda gargaɗi ne a cikinsu, akwai wanda kuma bushara ce a ciki. Gargaɗi kan wani abu da kake na ba daidai ba, ana gargaɗar ka ka bari, ka tuba, ka daina, ka bari, ka tuba, ka daina. Akwai kuma wanda su kuma damuwa ce kake ciki, ka rasa inda zaka sa kanka, za a yi ta maka bushara cewa ka kwantar da hankalinka, addu'arka ta amsu, sauƙi ya taho, farin ciki ya taho da shauransu. To a yau mafarki ne muke ɗauke da su guda 15. Wannan mafarkan guda 15 dukkansu sharri ne, ba na alheri gaba ɗaya. Eh, dukkansu sharri ne, ba na alheri gaba ɗaya. Sai wani ya ce, to malam, me amfanin a gaya mana? A dan ka san sharri ne. Idan ka yi, sai ka yi addu'a, ka nemi tsari daga sharri. Eh, shikenan, shine hikimar faɗa. Eh, ka aikata abin da sunna ta ce. Idan kai ɗaya daga cikinsu, wato ka yi tofi a hagunka sau uku, sannan ka juya ka canza kwanciya, sannan kuma kar ka gaya wa kowa, sai kai shiru da bakinka, to magana ta ƙare. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya ala rijli da'irin, fa idza uwilat saqadat, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yace mafarki tana nan a ƙafar tsuntsu, yana yawo da ita a sama, ana fassara sai ta faɗo. Saboda haka abin da aka fassara sai ya faru. Duk da akwai saɓani tsakanin maluma cewa wanda ya san mafarki da wanda bai sani ba, duk in suka fassara za ta hau. Wasu malaman suka ce ƙwarai kuwa, da wanda ya san fassara da wanda bai san fassara, da ya fassara ta hau. Wasu kuma suna ganin cewar a'a, sai wanda ya sani ne in ya fassara za ta hau. Kuma kamar al-Imam Bukhari yana cikin waƴannan wanda suke ganin sai wanda ya san fassara, har yayi tarjamar babi akan haka, ya kawo hadisin nan na Sayyidina Abubakar da ya fassara mafarki gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana inda ya dace da kuma inda akwai gyara a ciki. To Allah masani. To wannan mafarkai guda 15, kowane ɗayan su sharri ne, dukkan su sharri ne, ba alheri a cikin su kwata-kwata. Allah ya kiyaye mu. Kafin nan, lokacin kira ƙarfe 2 na azahar agogon Najeriya zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya, kira ya ƙare. Sannan ƙarfe 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya, ba na safe ba, kira ya ƙare. Shauran lokuta kuma a ƙyale ni in ɗan yi abubuwan da nake yi. Idan an kirawo, in an dace an ɗauka, to in ba a dace ba kuma, to a san dama ba lokacin kira ba ne. Na ɗaya mafarkin shine saran maciji ko cizon sa, babu alheri ciki. Maƙiya kake da su kuma suna cutar da kai, kuma cutar ta yi tasiri. In asiri suka maka, ya kama ka. Idan wani rami suka haƙa maka suke so ka faɗa, to ka faɗa, ko kuma za ka faɗa da shauransu. Na biyu, saran kunama. Kunama ta sare ka ko ta cije ka, shi ma wannan sharri ne, babu alkhairi cikinsa. Sannan na uku, baƙin kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalbul aswadu shaiɗan. Shi baƙin kare, kamar yadda aka yi riwaya, baƙin kare shaiɗan ne.
Saboda haka shaiɗanu ne da aljanu, shima ana gargaɗar ka ka san ya. Sannan mafarkin kisa, kaga ka kashe wani, to saɓo kake yi, manyan saɓo kake yi, ko kuma zaka faɗa manyan saɓo ake gargaɗar ka. Sannan na biyar, mafarkin jini. Jini yakan zamo saɓo, yakan zamo dukiyar haram, yakan zamo sihiri. Sannan na shida, wato kaga kana yankar mamaci ko yankan namansa, to wannan yana nuna kai annamimanci, haɗa faɗa kenan. Ko kana da ɗabi'a haɗa faɗa, ko kana haɗa mutane faɗa, ko ka sani ko baka sani ba, ana faɗakar da kai, da giba, yi da mutane, da kuma rushewar gida. Sannan na bakwai, wato kaga farauta a cikin abinci. Mutum yana ci ko kuma ga abinci da farauta a ciki, farce, ƙumba ake cewa, ko wasu na ji suna cewa ƙumba, to farce dai, farce wannan, to ka gan shi a cikin abinci, to wannan yana nuna an maka sihiri, an sa sihiri a cikin abinci ka ci, ko dai ba kai aka yi wa ko wani aka yi wa, to ka ci dai wani abinci da ke akwai sammu a ciki, akwai sihiri. Sannan na takwas, shi ma kaga gashi yana fitowa daga bakinka kana amansa, ko kuma ka gan shi a abinci zaka ci ko ka ci ko gashi a cikin abinci gashin, to ana sanar da kai shi ma an ma sihiri a abinci ka ci, ko kai aka yi wa ko wani aka yi wa dai, dan ana iya yiwa mata su yi sihiri su zuba a abinci, mai gida ya kirawo abokanai a zo a ci tare. To ta yiwu irin haka ne, ko wani ya yi wa wani sihiri, kai ma ka zo za a ci, sai a ci da kai a cikin abincin. Yauwa, wani ya yi wa mai gidansa sihiri a cikin abinci, ka zo an ma bismillah ka ci. To haka. Sannan na tara, tsutsa a cikin abinci, ita ma sihiri ne wanda ka ci, an yi sihiri ka ci a abinci. Haka ganin tsutsa a shimfiɗa, to kai da matarka an muku sihirin firaƙu in matarka ce a shimfiɗar. In kuma abokinka ne, to an muku sihirin a raba ku. In mai gidanka ne ka gan ka a shimfiɗa da shi ga tsutsa ta taho, to an muku sihiri na a raba ku da kai da shi. Na tara kenan. Sai na 10, sare bishiya. Shi ma sare bishiya wannan in kai ka nemi tsari da shi, bai da kyau mafarkin. Na 11, rushe masallaci. Saboda haka rusa masallaci shi ma wannan yana nuni a bisa zalunci, mutum yana zalunci, yana yin zalunci. Sannan na sha man azlamu mimman mana'a masajida an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Na 14, wato yaga Alƙur'ani, ka yi ko ka ga a mafarki ana yi, bai da kyau. Yana nuna wato mutane an bar Allah, an bar addini. Na 12, cire zobe a bacci. Zobe musamman idan matarka ce ta sa maka ko ta baka shi, to a nemi tsari, yakan iya zamowa samun saɓani tsakanin a mu'amalarka ta aure. Na 13, ok, wancan tamziƙul mushaf shine na 13. Cire zobe shine na 14. Sai na 15 na ƙarshe kenan, kaga wani mutum yana gyara tufafin matarka, yana gyarawa, ko kuma ke kiga mijinki yana gyara tufafin wata mace, to shima wannan sharri ne, ayi addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga dukkan sharri, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.